Gyara kayanka. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu na yau, wanda ni Hannatu Yusha Sulaiman zan gabatar. An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, na tambayi sahabbaina wace ce mace, sai suka ce al'aura. Sai na ce, yaushe ne mace tafi kusa da Ubangijinta? Sai suka yi shiru ba su san amsa ba. Da Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta ji haka, sai ta ce lokacin da ta fi kusa da Ubangijinta in ta lizimci ɗakinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Fatima ɓangaren jikina ce. An ruwaito daga Fatimatu bintu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ce, ka yi wa Hassan da Hussein baiwa, Hassan an ba shi kwarjinina da haƙurina, Hussein kuma rangwamena da tausayina. A wata ruwayar kuma ya ce, na ba wannan babban, wato Imam Hassan alaihi salam, kwarjinina da haƙurina, shi kuma ƙaramin Imam Hussein alaihi salam kenan, na ba shi sona da yardana. An ruwaito daga Fatimatul Kubra bintu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce min, mutum bakwai za su binne ɗana, wato Imam Hussein alaihi salam, a gaɓar kogin Furat. Sun tsere wa na farko, kuma na ƙarshe ba za su ci masa a daraja ba. Da wannan shirin namu na gyara kayanka ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, musamman ni Hannatu Yusuf Suleiman ke cewa a tara a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu.